Mai Sayaki can ne daba shi take?
Eh, lalle Mai Sayaki can ne daba shi take, can nake isko shi.
Ok, ta ina ake bi a je Mai Sayaki?
Eh, ni dai daga garinmu inda nake bi, zan biyo nan in yo yamma, in nayo arewa, in nayo yamma da kwai hanya wadda ta yo arewa. Idan kai wa arewa hanya ce sitire har Mai Sayaki, babu wata gargada gare ta har cikin garin, har cikin Mai Sayaki, gidajen Mai Sayaki.
Lokacin da za ka je wurin shi, ƙasa kake tahiya ko saman mashin kake tahiya?
A gaskiya ƙasa nake lallabawa in tafi domin Allah. Insha Allah.
To sannan a kwanakin baya mun samu labarin cewar shi wannan ɗan ta'adda da mutanensa sun je wani ƙauye da ake cewa Kirtawa. Da suka je ƙauyen nan Kirtawa, aka yi barin wuta, aka kashe wasu mutanen shi, shi ma har rauni aka yi mai, an ce an halbe shi a kafa.
Kwarai ko, wannan zance gaskiya tabbas ne.
To kai ka gani da idan ka tabbas an halbe shi?
Kasantuwar lalle duka jama'a ƙauyuka suna zuwa. Sai aka ce mu ma garinmu in ba mu je ba to da kuma to duka garinmu mu ma sai muka shirya gwargwado mu biyar sai muka tafi.
Da kai da waye da waye kuka je?
Da ni Malam Sani, da Rabi'u likita, da Jafaru, sai wani ana ce masa Aulazizu.
Abdul Azizu.
Eh, Aulazizu da
A lokacin da kuka je kuka same shi an halbe shi, ga me aka halbe shi ne?
Ga kafa ne.
Ga kafa?
Eh.
Ga kafa ne aka halbe shi?
Eh, gaskiya kafa ne.
So an ce daga cikin wanda kuka tafi tare da su akwai malamin asibiti, ma'ana likita.
Eh, shine Raba likita ba.
Ok, Rabi likita.
Eh.
So shi Rabi likita shine yake dan taimaka mai da maganinnika domin wannan ciwon ya warke?
Da magunguna domin ciwon nan nashi ya warke ba.
Ok.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shi Rabe likita daga cikin kuɗin aljihun shi ne yake so mai maganin, yake zuwa yake mai treatment, ko a'a shi Abu Raɗɗan shi ne ya bashi?
Shi Abu Raɗa shi ne ya bashi ₦7,500, sai Raba likita ya ce a ba su isa sai ya cika 500 ₦7,000.
Ok. Sannan a kwanakin baya shi Abu Raɗa ya turo wani mutumi da ake ce ma Sa'adu da wani saƙo da ya same shi a gona, sai yake ce mai a kawo ma saƙon. Saƙon kamar kuɗin, an ce saƙo kamar na kuɗi ne ko?
Lalle sako, kana ji ranka ya daɗe, domin Allah da ya halice ni, sako na kuɗi ne. Shi Sa'adu tsakani da Allah, hannun Allah muka zo, hannun shi za mu koma.
Yawwa, maganan kuɗi nake ma, kamar kuɗin da kace an anso, shi Sa'adu ya anso a gona.
Lallai Sa'adu ya anso kuɗi a gona 1,200,000, ya zo ya kawo su gidana ya ajiye.
To wannan kuɗin da ya anso su ya kawo su gidanka, da kuka ƙirga su kuɗin nawa ne? Kai ka ƙirga su koko Sa'adu ne ƙirga su, koko ya ce ma a'a ai kuɗin nan ga yana sai, koko an ƙirga su gaban ka ka gani kun ƙirga su?
Lallai Sa'adu ya ƙirga kuɗin nan gabana, magana ta Allah, 1,200,000.
Amma ɗazu kuma ka ce mana ku kuka tare kuka ƙirga su gaba ɗaya.
To ai da wancan yaron da ya zo, ai maganan mu ce nan da Sa'adu, wancan yaron da ya zo ai kaga ƙara bidiyo cin akai sai muka ƙirga su mu duka. To ai kaga yanzu maganan mu ce kai kake man da ni da Sa'adu, ba mu kai ga wancan.
Lokacin da wancan yaron ya zo an ƙara yaron da aka ba kuɗin kenan?
Eh.
Aka ƙara ƙirga kuɗin baki ɗaya tare da yaron.
Lokacin da yaron ya zo sai muka zauna da ni da Sa'adu da Aminu mu uku, sai muka ƙirga kuɗi 1,200,000. Sai Sa'adu ya ɗauki kuɗi sai ya ba Aminu ɗan ɗan shi, daga nan sai suka tafi. Daga nan da suka tafi suka bi hanya sai suka yi gusu, suka nufi can gidan Sa'adu. To daga nan ban ƙara ganin su ba, Allahu alam.
Masha Allah. To mun gode Malam Sani kenan, Malam Sani garin Dodo.
Insha Allah.
So ina fatan da kana cikin dai ƙoshin lafiya.
A lafiya ta karasa ranka ya daɗe, kamar kullum in ci in ƙoshi da safe da rana da daddare, kuma ba dauɗa ba rashin komi gare ni domin.
Kuma tun da ka zo nan gidan babu wani cin zarafi, ba mai ma dole sai ka an samu wasu maganganu.
Waɗannan maganganu da na faɗi domin Allah abin da aka yi ne, ba wanda ya man tilas, kuma ba ni da dauɗa ba ni da datti, kuma ina zama na lafiya, kuma ina ma kwamanda Ubangiji Allah ya sa rabu da kaki lafiya, Allahu ya sa kakin nan shine sanadin shi aljanna.